Zamani ko matan zamani, auren zamani, wayo Allah.
Habibu, Idris,
Na'am baba.
Allah ya muku albarka.
Amin baba.
Allah ya sa ku gama da duniya lafiya.
Amin baba.
To abin da zan gaya muku. Kun ga yadda duniya take ko? Duk son ka da ita.
Sannu baba.
Za ka tafi ka barta. Kuma za ka je ne baka shirya ba. Don haka duk abin da za ku yi a duniya, ku yi ƙoƙari kar ku zaƙe wajen son duniya. Kuna ji? Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce komai na rayuwa tsaka-tsaki ya fi. Ba a son musulmi da zaƙewa a kan harkar rayuwa. Don duk abin da ka zaƙe sai an samu matsala.
Gaskiya.
Idan an yarda Allah ne yake komai, to yadda duk ka samu kanka ka gode masa. Kar ka nemi ƙetare haddi sai ka kai wani matsayi. Idan an tsallake abin da Allah ya tsara, to gaba wahala ce. Allah ya muku albarka.
Amin baba.
Ko a kawo ma ruwa ne? Malam.
Baba. Baba.
Malam.
Baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, kar ka mutu ka bar ni.
Baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bari in kira likita.
Baba.
Bari in kira likita.
Kira a duba shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam. Malam. Inna lillahi.
Auren zamani, wayo Allah. Gida ɗaya.
Kun fito, Habibu?
Mama, ina kwana?
Lafiya.
Ina gajiya?
Babana.
An tashi lafiya?
Na gajiya. Tashi lafiya. To, masha Allah.
To za mu fita.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin mama.
Allah ya ba da abin da ake
Amin mama. Mama, yau fa ina da buƙatar kunun tsamiya, amma geron surfe in kin samu dama.
Kai, kai dai tun kana yaro babana in baka sha kunun tsamiya ba baka jin daɗi. To ba komai, insha Allahu kafin ku dawo zan yi kunun tsamiyan nan.
To shi kenan.
Zan ajiye maka.
Ai mama, rabu da shi kawai. Idan yana son ya sha kunun tsamiya to ka koyi yadda ake surfen gero, ba za ka dinga bata wahala ba.
Kai kuma banda abun ka ina namiji ina surfe. Ai sai mu.
Mama, ai bai kamata ya dinga baki wahala ba.
A'a, ina shi ina namiji ina daka.
Sai mun dawo.
To Allah ya ba da sa'a. Allah ya dakan ku da an yi kunu.
To mama.
Allah ba da sa'a.
Allah dai ya sa matan ma su iya girki kamar yadda mata iya girki.
Gaskiya, amin, mata iya girki. Kada abinci ya yi daɗi ko?
Ba ana magana ba.
To, ana nan ana ta yi ne. Babana, ga kunun. Kunu ya sauka.
Sannu mama. Sannu da ƙoƙari.
Yawwa.
Wai mama dai saboda Allah sai da kika dama kunun nan?
To babana yana son kunu, ba dole in dama mai ya sha ba.
Gaskiya mama kina shagwaɓa shi da yawa.
To in banda abun ku in ban shagwaɓa ku ba wa zan shagwaɓa? Wa nake da shi?
To amma mama daga cewa a dama kunu kawai sai ki dama masa.
Zuba sosai babana ka sha.
To mama, sannu da ƙoƙari mama na.
Kuma ga kunun yana tashin ƙanshi.
Kamar ka san kunun ya yi daɗi ba.
Abin da za a yi, bari ka gani. Ni ma ɗan zuba mun kunun nan kaɗan.
Kai fa ka ce ana shagwaɓa ni. Ka ko babu wannan magana.
Mama, kina ji fa ba zai zuba mun kunun nan in sha ba.
Mama, ba zai sha ba sai gobe.
To ɗan samai ne kaɗan ya mai da yawunsa.
Kaɗan zan samu ba.
Yawwa, ko sai ba.
Sai dai babana ba ruwansa, kunu yake sha abin.
Kawai sai ƙanshin tashin kayan yaji nake ji.
Ga yanan tsamiya na tashi ba.
Masha Allah. Zuba mu.
A ya ishe ka.
A'a, kar mu haka.
A'a, ai shi kenan.
To shi kenan.
Na babana ne.
Ya kaji.
A wato mama, in za a yi kunun nan gobe a yi da ni.
Au, kuma?
Ai fushi nake yi da kai, Idris. Ko bai faɗa maka saƙona ba?
Na faɗa masa. Sai yana so ya zo da kansa ya ji wani irin laifi yake.
To a bakin wa ji?
A bakin da ba zai yi ƙarya ba.
A to shikenan. Wai suna so ne ita da Hanan su je su gaida mama.
Ok, hakan ma yi. Ita ma ta ji daɗin haka.
Ran yaushe ku ya kamata ku je?
To ranar Juma'a da yamma hakan yayi?
Idan ya yi muku, mu ma ya yi mana ko?
Salamu alaikum. Barka dai. An wuni lafiya? Ya aiki, al'amura? Wannan bawan Allah. Ka gane? Shawara nake so in baka ne saboda rayuwarka ta inganta. Ka gane? Saboda ita rayuwa, ita shawara kasan ana iya ba mutum don a taimaka wa rayuwarsa, ko ba gaskiya ba? Saboda haka ina baka shawara. Ga wannan yarinya Hanan, ka rabu da ita. Idan rayuwarka ta inganta.
Ikon Allah. To kai kuma asuwa?
A matsayin na masoyinta wanda zai aure ta. Shi yasa nake baka shawara saboda ina buƙatar ga kai dogon zango.
Ina ganin har ka ce kai masoyinta ne, ita ya kamata ka je ka sama. Ka faɗa mata cewar ta rabu da ni. Ba ne kamata ka zo ka yi wannan maganar ba.
Ni kuma kai nake so wai rayuwarka ta yi dogon zango saboda kana da amfani a wajen ƴan uwa da abokan arziki. Ba na so ne a samu matsala rayuwarka. Ka gane? Shi yasa nake baka shawara saboda rayuwarka ta yi dogon zango. Ba za ka gane ba ne.
Gaskiya ba na tunanin zan iya rabuwa da Hana.
Ba na so ka samu matsala ne a rayuwa.
Hana.
Okay.
Hana.
Okay. Okay. Okay, go ahead.
Hana.
Ah, go ahead, go ahead. Go ahead, go ahead, go ahead. Ba wani abu. Ah, go ahead, go ahead. Ai dole ka zaɓi guda ɗaya, ko ka zaɓi rayuwarka ko ka zaɓi Hanan. Go ahead. Ba wani abu.
Me kuma ya faru?
Ba inda za ka je, wallahi baka saka wuce nan gurin ba.
Ce ka fara kuwa mai ƙananan iska ko?
In kai ka cika da ban shaida ka wuce mu gani.
Okay. Har kun cika kuma iska ne kusa.
Ai ga mu nan, na za mu je. Kuma wallahi sai na maka iyaka tsakanin ka yarinyar nan. In ka ƙara kula yarinyar nan wallahi sai kai, wallahi sai tsoho ka ta haifi wani. Idan ka isa ka wuce mana, ja kwanon ka wuce. Ja kwanon ka wuce kawai kuma.
Sakarar kawai masoya. Ba ina ce gani na suke na yi shiru suka bar shi suka gudu.
Ina zaune aka gaya mana cewar suka kalla sun tare maka hanya. Shi sa ɗauko wannan makamin.
Ina suka ne suka kalla suka tare mu hanya ba inda zan je.
Kyale su kawai. Gida za mu je mu kai ƙararsa tunda ba zai daina ba. Ita tafiyar ka.
Auren zamani kuma matan zamani, auren zamani, kuyo Allah.
Kuma dama ita ribar soyayya, ko in ce ribar ƙauna da soyayya, aure ne. Cikin yarda da hukuncin Ubangiji gashi Juma'a yanzu haka mun zama ango, kun zama amare. Don haka daga nan zuwa jibi a yadda muke so duk wani abu da za a tsara na dina muke so cewa kun gama haɗa shi, kun komai, mu ku muke saurari don mun gama shirin namu na komai.
Ai kuma kaman ka san dama mun daɗe muna shirye-shirye akan abin da za mu gudanar a bikin nan.
Ai kamata ya yi ba su dama su tsara duk abin da suke da buƙatar tsara.
Mu ma idan kuka ba mu zuwa jibi, za mu gama namu shirin.
In gaskiya ke Sakina, jibi yayi yawa, ina ma laifin mu ce musu gobe. Ai ina ga gobe ma yayi.
A'a Hanan, kada mu yi gaggawa, su ba mu zuwa jibin ma ya isa.
A to shikenan, mu da kanan har zuwa gata mun ba ku, ku shirya abin ku a hatse. Mu dai mun gama namu shirin. Ku muke jira, ko ba haka ba ne? Yawwa.
Yayi maku?
Yayi.
In kuma da mu da muke tunanin a ɗauko kiɗan ƙwarya a haɗu gaba ɗaya can gidan su mama da
Kawai ku zaman ku a gida da masu kiɗan ƙwarya.
Yauwa, na ji daɗi kamar yadda kuka bi umarnin mahaifinku da ya ba ku cewa ku haɗa kanku ku yi zumunci. Wannan abu ya min daɗi. To sai dai kuma bikinku ya matso, dukkaninku ba ku gaya min ba a ina za ku zauna da matayenku.
Mama, gaskiya da ma ɓoye miki muka yi, amma mun gama yanke hukunci da ɗan uwana Idris, nan za mu tare gaskiya. Tunda Allah ya sa gidan akwai wadatar ɗakuna, sai muka ce bai kamata a ce mun bar ki ke kaɗai ba.
Gaskiya, gaskiya na ji daɗi. Na ji daɗi, Allah ya muku albarka. To ni nasihar da zan ƙara muku a nan ita ce, ga dai duk za ku yi aure. Da kuna zaune ku kaɗai, za ku ɗauko 'ya'yan mutane ku riƙe su. To ina so ku riƙe su da amana. Kun ga yaran nan 'ya'yan abokin babanku ne, Baba Sallau. Ita Sakina 'yarsa ce, Hanna kuwa 'yar ƙanwarsa ce. Shi ya riƙe su, zai masu aure tare. Saboda haka ku riƙe amana hannu bibbiyu.
Insha Allah mama. To mama, idan muka tafi ke kaɗai ke son wuri a gidan nan? Ai ba za mu rabu da ke ba, muna nan tare da ke.
Allah sarki, ni ma ba na son rabuwa da ku, ai sai dai dole.
Insha Allah.
To ya za a yi? Allah ya maku albarka. Maku albarka.
Amin mama.
Auren zamani kuma matan zamani.
Masha Allah.
Auren
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Sai godiya. Wato ka san wani abu? Ni fa yanzu Allah Allah nake magariba ta yi. Kwashi angwayen nan mu kai su ɗakunan amaransu.
Ai ku kun iya naku. Eh, tunda dai aka gayyace ku ɗaurin aure kuka amsa gayyata, to ku kun iya naku.
To, Shi fa abin da yayana ke nufi, yana nufin cewar ku an hutar da ku, mu za mu kai kanmu da kanmu.
A kamar ya?
Ni ne zan raka ƙanina ɗakin matarsa sannan in wuce na ɗakin, ko ba ka ba?
A'a. Ai ba zai yiwu kuma ƙani ya riga yayansa shiga ɗaki ba. Ni ne ya kamata na fara raka ka.
Kuma ya kamata a ce yaya ya shige ɗaki ya ban ƙaninsa?
Mu je na fara raka yana, in na raka yana in ya so shi kai ma sai ka rako ni.
Gaskiyar magana na fahimci wani abu ɗaya. Yanzu dai kuna so ku ce mana ƴan uwantakan nan taku hatta kai da cewa ranar ɗaurin auren kuma ku za ku kai kanku ɗakunan amaran ku.
A, wallahi abin yayi. Tunda sun buƙaci hakan to kawai mu bar su.
Gaskiya ne. To shikenan. To Allah ka na ƴan baya za mu ci. Shi ne aiki. Amin, amin. Amin, amin. Assalamu alaikum.
Amarya. To amma dai abu da fuska ko tun da ango ya zo.
Idris, amma ka san fa yanzu ni yaya ka ce.
Ko gaskiya ne, tun za a tinka ce. Yanzu abin da ya kamata mu yi, Antin Idris, ki tashi mu raka ƙaninki Idris ɗaki ko?
To shikenan. Na san dai ko banza zan sa a tarihi cewa ni na fara fita da ke bayan kawo ki ɗaki.
To na ji, mu je.
To shikenan. Kin ga, ki tsaya ki ci kazan nan kawai. Ita kaza babu ruwanta da kunya.
Na ƙoshi.
To shi kenan, ni tsawa zan cin ƙoshi. Babu ruwana.
Ina ci, amma dai gaskiya wannan tsoronta nake ji.
To me yasa?
Haka kawai.
Kina nufin ki ce mun ba kya cin kaza?
To shikenan, ba ni kaɗan.
Gashi.
Thank you.
Babu wani abu da ya kamata mu tsaya mu tsara shi ne maganar girki. Kada mu yarda cewar mama za ta kawo 'yar aiki. Dole mu faɗa wa matanmu cewa su fito su karɓi girki domin su ya kamata su san girki, ko ba haka ba?
Ok to, ba damuwa, in ka shiga sai ka sanarwa ita Sakina cewar ga yanda muka tsara za su haɗu su riƙa girki tare kawai.
To hakan yayi, hakan yayi sosai. Idan muka fita kuda in za mu dawo duk abubuwan da ya kamata na girkin gida sai mu taho da shi sai mu siyo ko?
A ina kuran abin da ya fi ya kamata mu tafi tare da su saboda ka farga ka san mata da tsarfa.
To hakan yayi, ka sanar da ita ta shirya.
Ok.
Ko zuwa an jima ɗin idan za mu fita sai mu fita da su abubuwan da ya kamata su yi lissafi sai mu so sai a kawo sai su Yayi.
Shi kenan, ba damuwa.
To shi ke ba matsala, Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Mama, ya kike ta aikin haka? Kawo in yi dan Allah.
Ina kamar yadda ‘yar uwarki ta zo za ta karɓa na hana ta. Ke ma Sakina ki je ki kwanta. Ku fa amare ne. Daga zuwan ku kuna amariya za ku kama aiki.
To mama, ai wannan aikin mu ya kamata mu yi baki ba, dan Allah ki kawo. Dan Allah mama.
Shi kenan tun da kin dace, Allah ya muku albarka.
Amin amin.
Ya yi albarka.
Ko matan zamani, auren zamani, wayo Allah.
To, Sakina, me yasa baki haɗa mana abincin mun ci baki ɗaya da su Idris ba?
Ai na faɗa maka ya dawo tun ɗazu ya ci abincinsa.
Ya ci abinci tun ɗazu?
Ƙwarai kuwa.
To ko bacci yake ji ya kasa jira na ya ci abincin nasa?
Ƙila, amma bana tunanin haka.
To me yasa?
Na ga ai bakin ƙofar yake sallama idan za ku ci abinci. Maybe ƙila ya gaji ne da cin abinci a waje.
Kaidin mata.
To inda haka ne ko gaskiya zan masa magana in ji me yasa.
A'a, bai kamata ba. Ka rabu da shi idan ba shi ne ya maka magana ba.
Ko matan zamani.
Shikenan, zuba mana abinci.
Kaidin matansu ne, matansu ne, kullum matansu ne, saboda abin
Ni wallahi mamaki yake bani. Lokacin da na shiga falo ba, na ji alamun motsin cin abincinsa.
To kuma banda abinka me abin mamaki a ciki? Da kuna cin abinci tare, yanzu kuma ya gaji da cin abinci tare da kai ne. Baka ga yayi aure ba shi yasa?
Aure, ni zai faɗa ma ya aure idan aure ne ba tare muka yi ba?
Haka ne, amma ni dai bai kamata ka yi masa magana ba, sai ka ƙyale shi.
Tunda abu ba na dole ba.
Ai ba zai zira masa ido ba. Dan uwana yayi abin da ba daidai ba sai in zira masa ido? Dole ne masa magana.
To amma dai ai gani na yi ɗan uwan naka shine babba. Idan wani abu aka yi ba daidai ba, ai shi ya kamata ya maka magana ba kai ba.
Duk da haka ya kamata ni in same shi mishi magana in san me dalili.
Ni dai gaskiya a shawara na ne ka ƙyale shi. Sai har idan shi ya fara yi maka magana. Me abin damuwa? Kawai ka sauko ka ci abincin ka kai ma. Ba shi kenan ba kowa ya ci nashi? Me a ciki? Ko kuwa ya ka gani? Ka sauko ka ci abinci kawai.
To sai me idan yana jin haushinka? Ni ba da ina gudun kan faɗi wata magana fa ka ji haushina saboda ɗan uwanka ne. Duk da na san cewa za a gane gaskiya, amma da sai na gaya maka. Ka san kuwa Idris ya sayi wata rumfa a kasuwa?
Ya sayi rumfar kasuwa?
Har na san baka sani ba, da ka mun zancen.
To ina Idris ya samu kuɗi ya sayi rumfar kasuwa ba tare da ya faɗa min ba?
Wannan shine abin tambaya.
Wato kuɗin me yake ɗauka a kasuwa kenan? Shi tsaya ki sanar da ni.
Allah kana gani ka shaida.
Laifinka ne ai.
To ta ina ya zama laifina?
Yadda yayi bai gaya maka ba, kai ma sai ka je ka siya ba tare da ya sani ba. Sai mu gani zai maka magana ne ko zai sa maka ido. Ai zuru ba ta cin zuru.
Matarsa fa da kanta take gaya min ta nemi sana'a, ya ce mata ta nemi sana'ar da za ta yi zai ba ta jari. Sannan ya ba da cikiya a kasuwa idan an fidda rumfa zai siya.
Kullum matansu ne.
Ka yi shiru baka ce komai ba.
Wato yanzu Habib dukiyar tamu yake ɗiba a kasuwa ba tare da na sani ba kenan?
Gani yake yi shi ne babba, ko me ya yi da dukiyar daidai ne.
Saboda su ce shi kaɗai?
Abin da yake nufi kenan mana, tunda yana ganin shi ne babba da kai ba.
Dan me zai ƙi rabawa? Haƙƙina ne fa.
To haka ne nufin sa mana, tunda yanzu ai 'ya'yansa da iyalinsa zai gina tukunna. Yanzu ko da za a tashi rabon gadon nan iya burbuɗi kawai za mu samu. Ya fi kamata ka san mafita gaskiya ka ɗauki mataki.
Haka yake gani?
Ai haka ne ma wannan zancen. Tunda kana tunanin zai so ƴaƴan zai ki ƴaƴansa ne kar ya so naka, ai ba zai taɓa yiwuwa ba.
Matansu ne, kullum matansu ne, sun kasa zaman lafiya. Aure na so idan dama na, ai ba zaton kunci.
Dan Allah ka daina damun kanka. Allah ya sani ba daga kai ba ne, daga shi ne. Kuma dama Hausawa na cewa ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara da yatsa. Dama haka mutane suke. Da mutum ya yi aure gaba ɗaya sai ya canza.
Wannan hanyar da Idris ya ɗauko, wallahi ba za ta haifar mana ɗa mai ido ba.
Ba zai haifa masa ba dai ka. Ni yanzu abin da nake so da kai shine, ko da mama ta dawo daga tafiyan nan, kada ka tare ta da wannan magana, kai shiru da bakinka.
Amma to me yasa?
Saboda kai za ta ga laifi, amma idan shi ne ya kai ƙara, za ta ce shi ne ba shi da haƙuri ya kawo ƙara.
To ni abin da yake bani mamaki shi ne fa da kansa ya roƙi mu zauna gida da idan mun yi aure saboda kada zumuncin mai lalace. Amma me yasa zai haka?
Saboda dama yana so ya ga me kake shigowa da shi gida da me kuma kake fita, ba wai don zumunci ba. Ka san fa ya taɓa cewa yana so na.
Idris ɗin?
Ƙwarai kuwa, ba na son haɗa ka faɗa da ɗan uwanka ne, shi yasa ma kwata-kwata ni ban yi maka wannan maganan ba. Na so ka fahimci haka da kanka, amma mene ina so ka zuba ido akan shi da kyau.
Amma yaushe wannan al'amarin ya faru baki san da ni ba?
To ai ko ranar da ya ki fitowa ku ci abinci ma sai da ya shigo ɗaki na bayan ka tai masallaci. Ya yi tunanin cewa na gaya maka ne shi ya sanya yake jin kunyar fitowa ku ci abinci.
Subhanallahi. To wallahi sai na ci mutuncinsa a cikin gidan nan.
Ba za a samu matsala daga wajenka ba. Ka bari duniya ta gane shi ne ba shi da gaskiya.
Ka san mene? Akwai abin da na daɗe ina so in gaya maka amma ba na so ka ga kamar ina so ne na haɗa ka da ɗan uwanka.
To me amfanin ɓoye min a matsayina na mijinki, akwai abin da zaki ɓoye min ne?
Haka ne, amma ka san da cewa Habibu yayanka ya taɓa cewa yana sona?
Habib ɗin?
Ƙwarai kuwa. Ai ina gama dalilin da ya sa kenan yake fitowa falo ku ci abinci.
To ai ko sai na ci mutuncinsa.
A'a, ni fa bana so ka fara yi masa magana. Ka san fa mutum yanzu ko shi ne yake da gaskiya, idan ya fiye ƙorafi cewa za a yi shi ne ba shi da gaskiya.
Ta yaya zan zira masa ido ga mari ga tsinka jaka?
Ka san dabaran da ya kamata ka yi? Ta yadda za ka kama shi da laifi dumu-dumu ko? Yanzu idan ka tashi tafiya kasuwa gobe, kar ka bari ku tafi tare, ka riga shi fita. Kaga shi kuma zai yi ƙoƙarin tun da ka riga shi fita, shi kuma bari ya riga ka dawowa. Saboda ya zo ya samu ya shiga ɗakina don ida manufarsa a kaina.
Shikenan. Rabu da shi, zan kama shi da hannuna in Allah ya yarda. Ni zan kama shi da hannuna, zan yi maganin shi. Allah ya kai mu gobe. In Allah ya yarda sai na kama shi da hannuna ba komai.
Auren zamani ko matan zamani, auren zamani, wayo Allah.
My dear, ga makullin motanka nan ka manta.
To shi kenan. Sai mun dawo.
Allah ba da sa'a.
Amin.
Ka dawo lafiya.
Allah ya sa.
Bye bye.
Kaidin matansu ne, kullum matansu ne.
Ka gani ko? Dama dabarar nake so ya maka. Ya je ya dawo da wuri ya silalo ya ce zai shiga ɗakina.
Ita. To zan masa dabara. Wallahi da wuri ni ma zan faki ido in dawo. Yadda zan yi ƙoƙari in danƙe shi in masa mugun kamu in masa rashin mutunci.
Allah ya dawo da kai lafiya. Allah ya tsare. Allah ya ba da sa'a. Sai ka dawo.
Gida ɗaya dangi ɗaya kullum an fasa nakiya. Menene sirrin sila ta kasa zaman lafiya? Kaidin matansu ne, matansu ne, kullum matansu ne, saboda abin duniya.
A'a, Habib, an dawo ne?
Wallahi.
Sannu da dawowa.
Yau sannu.
Wayyo! Wayyo zan mutu! Wayyo Allah!
Subhanallah, me ya faru?
Wayyo cikina, wayyo zan mutu, wayyo Allah na wayyo.
Subhanallah.
Wayyo, wayyo Allah na cikina, wayyo cikina ne wayyo.
Hanan, Hanan. Me ya faru? Me cikin yake yi?
Cikina ne yana ciwo kamar zan mutu, wayyo Allah na wayyo.
Subhanallah. Sannu kin ji? To kin sha magani?
Ban sha ba.
To akwai maganin ciwon ciki a ɗaki na. Bari in ɗauko.
Akwai maganin a nan ma na kasa tashi ne.
Yana ina? Faɗin ɗauko miki shi.
Yana can cikin jakan wancan.
Wancan jaka ta gefen gado? Subhanallah.
Allah wayyo.
Shi ne wannan?
A taimaka.
To, to, to. Tashi, tashi sosai ki zauna ki sha.
Na gode. Wayyo.
Allah sauƙi. Allah ƙara sauƙi. Allah sauƙi. Sauƙi.
Tun da nake wannan bayan Allah duk sanda zan gasa a tare nake ganin su kamar kashin awaki haka suke.
Amma yau kaga wai shi kadai ya zo shigo a motar nan. Wai anya ko ba mutane suke haɗa yaran nan ba?
Gaskiya da Don tun da suka yi aure suka fara hannun riga.
To amma mu ko
Yau sai ka ga ɗaya baka ga ɗaya ba.
Yanzu abin da ke so da kai. Wannan hakki mu ne da al'ummar makwabta. Kaga uban nan nasu aminin mu ne. Kuma sarkin aboki ne. Ya kamata mu gaya mu ji menene abin da ke. Amma dai abin da mamaki. Allah ya sauke. Malam balan maji mace na fasa.
An yi zaton zama na lumana, Yau ya zamo haushi, wa da ƙani ana gaggaka abun ga ya dace. Allah ka kai na rana ga inuwa, Allah ka kai ɓatacce hanya.
Me kuma ya faru? Me ya miki?
Ai na gaya maka dama kullum idan ka fita abin da yake shigowa yake yi min. Yanzu ma dan Allah ya sa ya ji shigowanka ne, da ban san iyakar abin da zai min ba yau a ɗakin nan.
Habibu? To wallahi sai na ci mutuncin shi. Sai na yi wulaƙanta shi. Ni zai wallahi ki rabu da shi. Sai ne maganin shi wallahi. Ya ɗauko ruwan dafa kanshi. Ki bar shi kawai.
A'a, dan Allah.
Ki rabu da shi.
Kar ka masa Dan Allah, Haƙuri, kar ka masa komai.
Bar shi kawai. Ki bani da shi. Da in kama shi dumu-dumu da idona. Na kama shi dumu-dumu da idona. Ni zan wannan, to ki rabu da shi.
Kaidin matansa ne, kullum matansa ne.
Amma dai an ji kunya, raƙumi da shan ruwan 'yan tsaki. Banda abun kunya, me kai raƙumi shiga keji? To ma me amfanin girma irin na talotalo? Girma ba wayo.
Ai ko da me da me, kwaɗo ya fi gaya.
Da mai da yaji ne kawai.
Ai a rashin hankali ne zakara yake wasa a gaban 'yan tsaki. Idan bajinta da isa zai nuna, ya je ya tsalle ya juyi a gaban zakaru manya.
Haka ne, ai ba kowane zakara ne yake da hankali ba. Wani zakaran hankalin talotalo ne da shi.
Ai idan har mai isa ya ga ba daidai ba, ai hanawa yake ko kuma ya tsawata.
An yi na farko, an yi na ƙarshe, wallahi kuma dole a raba a bani kasona.
Idan ka ji ana araba, ba isa ba, ai tsoro ne. In ƙarfi na aiki, ai ba su araba ba, ƙwato ake yi.
To shi kenan. Mu zuba mu gani.
Zamani ko matan zamani, auren zamani, wayo Allah.
Ina fa zaune a ɗaki ina sa riga, kawai sai gani na ya shigo. Babu kalan magiyar da ban masa ba ya fita, amma ya ƙi fita.
Habib ɗin? To ki rabu da shi wallahi, daga yau babu ni babu shi. Daga yau babu ni babu shi, ya ɗauko ruwan dafa kansa. Saboda haka dole idan mama ta zo sai an raba gidan nan an bani kaso na.
A'a, bai kamata ka yi haka ba. Ka san idan ka yi wa'annan kalaman a gaban mamanku, ranta ba zai mata daɗi ba.
Ita kanta mama idan ta san abin da yake yi, wallahi da kanta sa raba gidan nan a bani kaso na. Akan me? In ban da katon banza matar ƙaninka za ka zo kana nema?
Haka ne, amma ni dai bana so ka yi irin waɗannan kalaman a gaban mahaifiyarku, saboda kar ya zo ya janyo ɓacin rai. Don ma fa ya ji motsin motar ka ne shi yasa ya fita, amma da kwata-kwata ba shi da niyyar fita.
Ki bar shi kawai. Sai ne maganin shi wallahi, ni zan yi maganin shi.
Tsohon na jadda za ka ji kunya, kafan ka ne su kasa hanya, sun farraka mazansu da niyya, kowansu baya gane waninsu.
Yawwa. Kin ga wannan?
Wannan kullun maganin ki raba shi biyu. Ita ma Hannatu ki aika mata rabi.
Duk yanda za a yi, ku yi duk yanda za ku sa musu a abinci su ci. Kin gane ko? In kuka sa wannan a cikin abinci suka ci, to in Allah ya so za ki ga yanda buƙata za ta biya.
To ai baba, Habibu ne taurin kai ke gare. Duk irin yadda nake gaya mishi maganganu akan ƙanin nan nashi ya ƙi ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki.
Kin ga wannan maganin? Idan kuka zuba musu kowa ya ci, ba maganar taurin kai, in duwatsu ne su akan rashin jin magana, to za ki ga yadda za su kama gaba tsakaninsu. Wannan maganin da yake gani sunansa sha ka ga aiki.
Baba kenan.
Yawwa, abin da nake so in gaya miki, ki kula da kyau. Kin san shi mahaifinsa Habibun nan tun yana da rai ba yanda ban ba a yi auren nan. Na sha wahala amma ya ƙi a yi wannan auren. To shi yasa ne maza na ɗauko ita Hannatu. Na yi ta ɗawainiya da ita, ina wahala da ita saboda na san ba a banza zan ba, shuka ne ita nake so kuma yanzu in girba. Ki yi ƙoƙari ki adana maganin nan, ki je ki same ta. Ba za ku gane abin da nake nufi ba sai nan gaba tukuna buƙata ta biya.
Za a samu nasara insha Allah.
Allah ya muku albarka. Ki adana shi ki tashi ki je.
Malam, wajen ka na zo. Magana nake ma kana ji na.
Idan baka yi sallama ba zan iya amsa maganar ka ba.
To, salamu alaikum.
Amma alaikum salam, ina jin ka, me ke tafe da kai?
Na zo ne kan maganar gado na. Ina da buƙatar a raba a bani nawa.
Amma ka san inda mama ta tafi ko? Saboda haka za ka iya zuwa ka sanar da ita cewa kana son a baka kasanka na gado. A ɗauki kasanka a baka, sai ka sanar da ita kuɗin ka a baka.
Amma dai ka san cewa mama ba ta nan ko? Kuma ni ina da buƙatar nawa kasan yanzu.
Na gama magana. Idan kana da buƙatar kasan kamar yadda ka faɗa, ka sanar da mama kana da buƙatar kasafin ka na gado a baka. Idan ba ka da buƙata kuma shi kenan, ni na gama magana ta. A ka ina ka je da makullin mota?
Inda aka saba zuwa.
Sai ka mayar ka aje shi. Saboda shi ma yana cikin kasafin gado.
Ita ma mota?
Ƙwarai kuwa, ita ma a cikin kasafin gado take. Saboda ka sai ka jira sai an raba, in tana kasan ka sai ka ɗauka. In ko ba haka ba shi kenan, ka mai da ta ka ajiye.
Ko ita ma ƙafar tana cikin kayan gado ne?
Ƙwarai kuwa, ita ma ƙafar da tana cikin kasafin gado, zan datse ta ne sai dai ka dinga yawo ba ƙafafu. Idan an raba an ce tana cikin kasan ka sai ka ɗauka ka mayar.
Allah kana gani ka shaida, wa da ƙaninsa ba sa ganda, ka tarwatsar da duk makirci mai dashi kan mai shi.
Ba za mu shirya ba.
Ki taimaka min.
Ni ne ka daina marina.
Na daina halaye na domin kina.
A'a, ya zaki kashe mana?
Shu'uma. Shu'umai dai.
Ai tare muke shirya komai da ke.
A'a ke dai. Ai ke kika fara komai.
An gaya miki gaba ɗaya ma ina cikin fargaba da tsoro saboda saura kaɗan ya gane shirinmu.
Ke ma sai da na faɗa miki. Bari zaki sai ya dawo ya kwanta yana hutawa. Sai ki ƙwala wannan ihun. Lokacin na san daga shi sai jallabiya ko singlet.
An gaya miki ni gaba ɗaya a cikin fargaba da tashin hankali na kwana saboda Idris ma fa ina tunanin anya bai gane shirin mu ba kuwa.
To ai yanzu baki san wani abu ba. Baba ya bullo da wani sabon ƙulli. Amma.
Ya tambaye ni akwai kuɗi a gurina, na ce babu, ban sani ba dai ko za a samu a wajenki.
To, za a samu, amma dai gaskiya ba su da yawa sosai.
To shi kenan, ɗauko min. Saboda ya ce akwai wani malamin da zai sake yin wani aiki a kai. To in ma haka ne, me zai sa kai ba za ki shirya mu tafi tare ba?
A'a, gaskiya Sakina, ba na son fitan mun nan tare saboda asirin mu fa zai iya tonuwa. Ta yaya za a yi a ce mu kanmu a haɗe, su kuma mun gwara kansu suna ta rigima? Kin san ba zai yi.
To ai ba za su gane ba. Sai na yi nisa tukunna sannan za ki biyo ni a baya. Haka ma in za mu dawo.
Gaskiya haka ba zai yi ba Sakina. Ina tsoro a ce sun gane shirin. Kawai dai bari in ɗauko miki keke je.
Tsohon Najar da za ka ji kunya, kafin ka ne su kasa hanya, sun farraka mazansu da niyya, kowansu baya gane waninsu.
To alhamdulillah. Ku sanya idanu, ku yi yanda za ku yi kowace ta san abin za ta fusga. Saboda kun ga wannan harkar, idan kuka bari mutane ma suka gane cewar ku kuke musu wannan abubuwan, to za ku lalata abubuwa ne. Ku yi duk yanda za ku yi yanda ba za a gane ku kuke wannan abun ba. Domin duk wacce a cikin kunan ta sake ba ta jawo wani abu ba, to ta cuci kanta, mu ma ta cuce mu. Musamman ma ke Hanne, ki buɗe kunne ki ji ni. Babanki kin ga haka ya faɗi ya mutu, tunda ni ba ubanki ba ne ba. Riƙe ki ne. To kuma da na riƙe ki ya kamata ni ma in gari ba. Haka mahaifin naki ya faɗi ya mutu, babu abin da ya bari. Yanda ya zo haka ya koma. To ke kada ki yadda ki irin zuwan da babanki nan ka zo ba abin da ka zo da shi, kuma ka ɗan tanadi wani abu ka aje ba wanda za ma a riƙa tuna ka da shi. Yawwa.
Ai baba, muna nan ina ƙara ƙoƙari sosai. Dan ya min alƙawarin ma mamarsu tana dawowa gidan nan zai sa a raba gado, kuma da an bashi kasansa ba zai ci gaba da zama da ɗan uwansa a gidan nan ba.
Masha Allah, ai kin san uban ya mutu ya bar kadarori. Eh, ya bar gidaje ba a san adadinsu ba. Banda filaye ma wanda ba a gina su ba, ga rumfunan shaguna, ga gonaki. Saboda tsabar san ya ga ciya mallaki ƙasa, duk wannan kuddubin na Kabara fa duk ya ji ya siye su. Ya haɗa kai da malaman wajen, duk ya siye su. To kin ga yanzu idan Allah ya taimake ki aka raba abin da aka raba, to zan ci gaba da baki lissafin yanda za a yi gaba ki ɗaya ki kwashe abin da za ki kwashe. Na ji daɗin wannan magana.
To ai baba, yau abin nasu ya ma fi na kullum. Saboda motar da suke hawa yayin ya karɓe, ya hana ƙanin amfani da ita.
Ye? To alhamdulillah. To kin ga aikin malam yana kyau. Kuma ni na yi imanin nan gaba kaɗan idan aiki ya ƙara ƙarfi, to saboda ƙiyayya su ma kwana a gida ɗaya ma sai sun daina. Farraƙu za a yi musu taka-taƙi. Kowa ma an ya ji an faɗi ma irin sunan ɗan uwan ɗayan sai ya je na jin haushi. A to abin da nake so da ku, ku yi ƙoƙari ku tashi ku koma. Sai a ɗora daga inda aka tsaya.
Malladan, malladan.
Kuma sai an yi maka rasa kwanani. Malladan, ina mutum zai shiga? Ka zo ko ina kana shiga da daɗi ba daɗi, ƙara dai kana gefe.
Wala tun kwanaki yanzu dan sufurce ka da wata magana. Kuma Allah bai sa ka samu dama ka zauna ba.
To Allah ya sa dai lafiya.
A lafiya ne. Wato abin da nake isa nake neman ka akai game da yaran nan.
Wai kana nufin sai Habibu da Idris?
Yawa, Habibu da Idris. Yawa su ne. To wallahi malam, abin da yake gani ya kama da ni. Kaga yaran nan kullum za su tafi kasuwa, tun suna yara suka taso tare. Wallahi wani sa'in malama ba a bambance su. Sai ɗaya babban ƙaramin ya ɗauki babban a babur ɗinsa su je kasuwa, idan sun dawo shi kuma ɗayan ya ɗauko shi. Amma kaga yanzu wallahi malam, idan ka san waɗanda aka raba su haka suke yanzu. Kowa ya ta kansa. Yanzu anya malam ba na baka musu ko ba gaskiya ba.
Da Allah malam Ladan. Kaga dai ni na fi ka kusanci da su.
Wai abin da ka ji na gaya ma saboda kai akwai surkuta tsakanin ko ba ka ba?
Idan akwai wani abu da yake faruwa a tsakaninsu zan sani. Girma ne yake kama su, dole abubuwa su yi mutane yawa. Haka da yanzu kai yanda muke da haka muke yanzu.
To
Kowa ba abubuwan sun sha masa kai ba.
Amma fa
kai ba kake magana yanzu kake cewa kwana biyu baka gani na.
Ko kuwa dan uwar ba ta nan ne?
Ina fa gaya ma inda wani abu zan kowa sani. Kai dai kawai a matsayinka na malami yi addu'a, bukatun mu Allah ya sa ta biya.
A'a, su dai kai Allah shirye su za a ci tukuna, ko ba haka ba?
Na fi son dinga kiri keke da keke. In ce na gaskiya sai na gaya maka da lauya da malami ka bace da waye din ba ɓoye musu. Mutuwa ki a lauya ne kisan nan, shi san shari'a, shi san da kai. A lauya ne ci kuɗin nan, shi zai san shari'a, shi zai fidda kai, ko ba ka ba? Saboda shi ma Allah yana san ka gwari gwari. Allah kaza za ka bani, Allah baka maka da kunya yanzu, Allah kar ka bari kunya wajen zuwa ne, Allah ka farfan asiri. Shi ake wannan kiri kiri, shi ga Annabi Musa bai addu'a sai ce Allah ka wani kwana Haruna iri kiri kiri, saboda idan bai wannan walihan din ba sai ya masa sabo Haruna ko ya ɗauko lokacin Maryam ya haɗa su. Amma da yake ya san Allah shi sai cika haɗa kai mu haɗa ɗan wani wani kuma ya haɗa su. Ya zaka zo ka dinga cewa kaza da kaza? Wannan haƙƙi ne fa a wuyan mu, amma na aka bar mana yaran nan.
Duk wannan bayanin da kake ba abin da na fahimta, saboda ni ma baka min gwari gwari.
Allah, to ba gwari gwari nake maka ba.
Kai wallahi ni hankali na ma yana wani wajen.
To kamar hankali ke da waje, ina ke hankalin naka?
Kawai a matsayinka na malami ya addu'a, bukatar mu Allah ya sa ta biya, kawai shikenan.
To kai Allah kullum buƙata biya ta me na sa abin da ke zuciya ko abin ko
Ba komai, ba komai.
Da bayan mu ni ma nake gudu. Eh, bayan mu nake gudu ma, ko ba gaskiya ba, tunda amana ce ba mana yaran.
Wani abu za mu a bayan naka?
Eh, wani da Allah ka ɗauki ni gani ka muka ɗauki, to shikenan.
Wai ce kake bayan ka kake ko?
To yi mana.
To me za a yi da bayan?
Ai shi tsayin abin da ake gudu
A'a, ita shi bayan naka me za a yi da bayan?
Ni ma kada wani ya shi musu.
Ba abin da ya samu bayan kan Allah. A insha Allah. Ai ka sha lahaula. Mu ma mun sha lahaula.
Za a fita?
Za mu fita. Ga wadarin naka ya lalace. To kuma zan ka gaba na kana kallon mata.
Matarka. Kai ka isa a kalli matarka? Har waye kai kai da matarka da za ka ce an kalle ni?
Na isa har ma na yi yawa, tunda har ɗaki ka bi ta giyar da kai. Bayan har ɗaki ka bi ta.
Kai ka isa? Ka isa in shiga ɗakin matarka?
Ya dole ka faɗa kamar tunda girma ya faɗi. Ka yi da girman ka.
Kai wallahi bari in gaya maka Idris.
Sakina, Sakina.
Ka kiyaye ni idan raina ya ɓaci. Zan maka babban illa.
Ni za ka faɗa ma wannan?
Menene haka ne nake gani? Me haka?
Sake shi dan Allah. Dan Allah.
Wannan wani irin abu ne? Da Allah ka sake Idris mana, sake shi mana.
Wallahi tallahi Idris ka kiyaye ni idan raina ya ɓaci zan maka mummunan illa.
Ya haƙuri, sake shi.
Kai ka isa.
Sake shi.
Bayan ka yi da girman ka.
My dear, ya haƙuri, ƙyale shi, sake shi. Sake shi.
Allah kana gani ka shaida wa da ƙaninsa ba sa ganda, ka tarwatsar da duk makirci mai dashi kan mai shiya.
Idris, lafiya lau, ina gajiya? Lafiya kanka na zo ne? To kafin dai in ce komai, farko ka yi haƙuri.
Shi ke insha Allah.
Domin haƙuri ne da kai ma'aiki wannan matsayin da kake ganin sa.
Gaskiya ne.
Kafin ci komai.
Gaskiya ne.
Magana ta biyu kuma da kai shine ina ɗan uwan naka?
Baya nan, yana gida.
Yana gida ko?
Yana gida.
Ba ji lafiya lau?
A lafiya kalau, ba komai.
Yaya matan naku?
Duk lafiya kalau, alhamdulillah.
To wasarcin da zan maka, ka zama mai shaja'a. Kar ka bari ya zama abu ya dame ka ko ka samu waje ɗaya ka keɓe. Wani ya sai jinin ka ya hau ko ciwon wani abu ya same ka. Addu'a za ka riƙe.
Ba komai.
Ka gane ai?
Insha
Kuma kar ka bari ɗan uwa babu wanda ya fi shi.
Gaskiya ne wannan.
Domin kaga ɗan uwan nan da kake ganin sa duk duniya baka da kamar sa.
Gaskiya ne.
Saboda uwa ɗaya uba ba wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Kana kallo haka ma mutane ba kuma abin da aka ce aka ma amma su ce ake kuna kama.
Gaskiya ne.
To ba wani abu ya jawo, zumunci ne ya jawo. Ka yi haƙuri duk da bala'in da zai faru wata sai labari.
Gaskiya ne.
Ka gane? Saboda shi haƙuri ba abin da ya fi shi.
Insha Allah.
Kuma shi haƙuri baiwa ne. Kun taso a cikin tarbiyya, kun taso a cikin mai kana abin da ya kamata kuna yi kuna yi. Ka gane? To ta yaya za a yi mu bari irin wannan kuma wani abu zai faru tsakanin Idan muka bari to mun ci amanar mahaifin.
Babu. Haka ne.
Mu ma Allah ba zai ba mu.
Gaskiya ne.
Domin ita amana guda ɗaya ce. So idan ne maka kai kuma za ka yi wani abu.
Haka ne.
Haka ne ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Idan muka bari bayan mahaifinku ta rushe to mu mata mu za ta rushe.
Gaskiya ne.
Ko mun ci amana Allah ba zai bari ba. Saboda abin da ke so da kai, ka yi haƙuri duk abin da ake ciki ka yi haƙuri wata sai labari. Kar ka bari wani ji kanku.
Ba komai.
Kana bari wani ji kanku to maƙiya sun samu ƙofar da su.
Ba komai insha Allah.
Shi kuma da maƙi ƙofa yake.
Ba za su samu insha Allah.
Na gode. Allah ya albarka.
Amin, na gode. Na gode. Huta lafiya.
Idris, ka san me yasa na kira ka nan?
A'a baba.
To wasu 'yan kalmomi ne masu fa'ida nake so in gaya maka.
Haka ne baba.
Wayannan kalmomi da zan gaya ma ba kai kaɗai na gaya ba.
Haka ne.
Amma yanzu kai nake gayawa.
Shikenan.
Duk rintsi, Habibu ɗan uwanka ne.
Gaskiya ne baba.
To ka yi haƙuri da shi, ku yi zumunci. Zumuncin nan ba dabara ba ce, ba hikima ba ce, Allah ne da annabin sallallahu alaihi wasallama suka ce a yi. Ko duk abin da Allah ya ce a yi ko annabi ya ce a yi shine mafita, ko baka gane ba fa.
Gaskiya ne baba.
To abin da nake baka shawara shine duk abin da zai faru ka yi haƙuri.
Insha Allah baba.
Idan kuka kasa yin haƙuri, to abin da zai same ku ya ninninka wannan rashin haƙurin tashin hankali. Ka gane ko?
Insha Allah.
Wayannan kalmomi na yi maka, na yi masa, na yi wa wasu ma waɗanda nake jin kuna da alaƙa da su. Don Allah ne ya ce a yi zumunci, kuma tattare da ya san za a iya samun matsala ɗin.
Gaskiya ne baba.
To kuma ku sani Allah in ya ce a yi abu yana ba da ladan abu.
Sosai baba.
Ba lallai ne ka gane sanda za a baka ladan ba, amma wallahi sai ya bayar.
Gaskiya ne baba.
Haka in ka ƙi kuma to zai ba da sakamako shi ma ko baka gane ba.
Gaskiya ne baba.
Ka fahimce ni?
To baba, insha Allah.
Ko da ranka ya ɓaci ko ya yi maka wani abu na saɓawa, ka yi haƙuri, za ka ga ribar haƙuri.
Ba komai baba, insha Allah.
To shi kenan. Mu je.
Yanzu kuma komai namu ya kammala. Na tabbata nan da mako guda mun ci ribar aikinmu.
Haka ne, amma yanzu ya kike tunanin za mu ci gaba da zama da su a gidan nan idan muka mallaki wannan dukiyar, ta yaya?
Burin maji Hajji Sallah, Baba ya ce in dai aikinmu ya yi, to Kaduna ma za mu koma ƙila. Can za mu je mu sake auren mu.
Kuma fa gaskiya ne, kin gani tun da su sun kasa cin dukiyar, mu ba sai mu ci musu ba?
Na fi so kafin maman nasu ma ta dawo, mun yi komai mun gama mun mallake su mun wannan ɗinsu, kafin ta dawo mun riga gaba ɗaya mun ci galabarsu.
Ba ki san wani abu ba, ni fa dama ita ma fa ba san zaman ta nake a gidan nan ba. Wallahi dan ba ƙaunar ta nake ba in gaya miki.
Idan ta dawo ai mun riga mun raba kawunansu. Kafin ta yi yunƙurin haɗa kansu ai mun riga mun ci galaba.
Mata, kaidin mata, auren zamani ko matan zamani, auren zamani, wayo Allah. Gida ɗaya dangi ɗaya kullum an fasa nakiya. Menene sirrin sila ta kasa zaman lafiya? Kaidin matansu ne, matansu ne, kullum matansu ne, saboda abin duniya. Gida ɗaya. Kaidin matansu ne, kullum matansu ne.
Karamin mara kunya, daman na gaya maka idan kere na yawo zabo na yawo za a haɗu ka ji ka ji ko?
Amma ba a raba da ku ba, me ruwa na da ku?
Wa ya raba mu da kai?
Auren zamani kuma can zamani, auren zamani, wayo Allah. Gida ɗaya dangi ɗaya kullum an fasa nakiya. Menene sirrin sila ta kasa zaman lafiya? Kaidin matansu ne, matansu ne, kullum matansu ne, saboda abin duniya. Gida ɗaya. Kaidin mata.
Idris! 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 Idris!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga ga irin ta nan. Garin son zuciyarka za ka kashe ɗan uwanka. Kai.
Ya haƙuri ƙanina. Duk laifina ne. Ƙanina.
Habibu. Ina mama?
Gani nan ɗana.
Alhamdulillah ya
Mama.
Na?
Sannu mama.
Yaya jikin?
Ka haƙuri ƙanina, ka ji. Duk wani abin da ya faru laifina ne.
Ba laifinka ba ne. Yayana ni ke da laifi. Laifina ne.
Duk matata ce ta zama silar aikata wannan mummunan al'amari.
Duk abin da ya faru matata ce ta shirya shi. Ba laifin matarka ba ne yayana.
Yanzu 'yan sanda sun kama Kalla. Sannan da Hannatu da suke duk an kora su gida.
Alhamdulillah.
Saboda su ne makasudin haɗa mu.
Alhamdulillah da Allah ya sa kuka gano inda matsalar take. Ai waɗannan yaran su ne kuntukurun munafukai.
Allah kana gani ka shaida wa da ƙaninsa ba sa ganda, ka tarwatsar da duk makirci mai dashi kan mai shiya.
Da Allah baba ka yi haƙuri.
Ga kayan ki nan. Ɗau kayan ki fita ki bar man gida. Ni za ki hauka? Haka muka yi da ke? Ki zo ki ɗauko min wannan abun kunyar ba aure ba komai? To ya kike so duniya ta kallon? In ma ki ma bana da zagin da ake min mana. Kuma sai kin sake ɗauko min wani abu? Ba na son abin da zan je lahira a riƙa cewa taso ka ji.
Baba kai ka ce inda zan samu maka kuɗi in ce in samu.
To ke da ƙiƙir ina ce dan an ce je ki nemo kuɗi sai ki je ki abin da ya dace da wanda bai dace ba. Ai ba haka muka yi da ke ba. Daga nemo kuɗi dan sanan nan dan saurayi ya zo zance wajen ki a mota, buɗe ki dan ɗauko abin da za ki ɗauko sai ki je ki ɗebo mu.
Baba, Baba, da Allah a taimaka, Baba, da Allah a taimaka.
Domin samun wutar lantarki mai aiki da hasken rana wato sola a turance, garzaya ɗan kasuwa General Electronics ka huta da zama cikin duhu baƙar azabar zafi sauro marhaba bika. Za su haɗa maka sola ko su gyara maka ta gidanka cikin farashi mai sauƙi. Ka huta da jerin gwanon 'yan yankan wuta da tarin bil kamar wanda aka haifa a printing press. Ɗan kasuwa General Electronics.